أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya mana arzikin sake kasancewa wannan zaure mai albarka, wanda muke ci gaba da tunasar da junanmu akan mas'alolin da suka shafi ibada da kuma na rayuwarmu ta yau da kullum, inda muke duba wani littafi na risala wallafar Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid al-Qairawani, wanda yake akan mazhaba ta Imamuna Malik rahimahullah. Idan ba a manta ba, har yanzu muna cikin babin nan da ke magana siffar yadda ake yin sallah, wato yadda ake yin sallah a aikace tun daga kabbara zuwa sallama. Kuma inda malam ya ba mu misali kamar da sallar asuba wadda ake yi a bayyane, tun raka'a farko a ja doguwar sura a kuma daidaita tsayuwa, raka'a ta biyu a ja wadda bata kai ta ba ko kuma daidai da ita, a yi ruku'u, a yi sujuda ta ɗaya da ta biyu, sannan da yadda ake miƙewa tsaye da kuma yadda za a ƙara karanta Fatiha da sura, wato ko dai ta kai ta ɗayan tsayi ko kuma bata kai ta ba, a aikata har mun zo inda muka zo tahiya. A ƙarshen tahiya shine ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Malam ya ce fa in shi'ta ba'da haza, na'am, fa in sallamta ba'da haza ajza'aka. Idan ka sallama sallah bayan ka kammala tahiya kwal, to shikenan ya isan maka. Amma wa mimma taziduhu in shi'ita, wato yana daga abinda wa mimma taridu, na'am, taziduhu in shi'ita, abinda zaka iya ƙarawa in ka so bayan tahiya. Akwai ruwayar da dama wanda irin addu'o'in da ke zuwa bayan an gama tahiya kafin sallame, da kuma sunnar yin salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan malam ya ce yana daga abin da ake ƙarawa in ka so, mutum ya ce ashhadu anna alladhi jaa bihi Muhammad haqqun, wato na shaida da wannan wanda ya zo da Annabi Muhammad gaskiya ne. Wa annal jannata haqqun, na shaida aljanna gaskiya ce. Wa annan nara haqqun, na shaida wuta ma gaskiya ce. Na'am. Wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha, haka kuma na shaida cewa ranar tashin alkiyama babu kokonto mai zuwa ce. Wa anna Allaha yab'athu man fil qubur, kuma Allah zai tayar da wanda duk ke cikin kabari. Sai mutum ya kawo salatin Annabi wannan Ibrahimi. Nan ma an yi ƙaulani da dama, waɗansu sun ce kawai an ce salatin Annabi shi ake yi a cikin wa salatin Annabi wanda ake yi shine salatul Ibrahimi, saboda sun ce ita sallah ba ta ɗaukar maganar kowa sai abin da Allah da manzansa suka kawo. To tunda salatul Ibrahimi shi aka kawo a cikin sallah, to wajibi ne suka ce shi za a yi. Waɗansu kuma suka sake shi kawai a salatin Annabi aka ce duk wanda aka yi, amma dai zance mafi rinjaye shine salatul Ibrahimi. Shine malamin risala ya kawo shi: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warham Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wato kana roƙon Allah yayi tsira da aminci, yayi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa, da kuma ya rahama ga Annabi Muhammad da alayensa, yayi albarka ga Annabi Muhammad da alayensa kamar yadda yayi salati da rahama da albarka ga Annabi Ibrahim da alayensa fil alamin, wanda suke a cikin talikai baki ɗaya, innaka ya Allah kai ne Hamidun Majidun. Na'am, to wannan kenan. Sai mutum ya ƙara da Allahumma salli ala mala'ikatika, Allah ka yi salati ga mala'ikunka, wal muqarrabina, da kuma makusanta daga cikin mala'iku kenan na kusa kusa, wa ala anbiya'ika, da kuma annabawanka, wal mursalina, da manzanninka, wa ala ahli ta'atika, da kuma masu yin biyayya gare ka, ajma'ina baki ɗaya. Allahumma ghafirli wal walidayya, Allah kai man gafara, kai ma iyayena gafara, wal a'immatina, da kuma shugabanninmu, waliman sabaqana bil iman, Da kuma wanda suka rigaye mu da imani. Kaga yan uwantaka ta musulunci, da ka tashi banda yan uwanka da malamanka da shugabanni kai, har ma wanda baka san da su ba tun da aka halarci duniya, sun dai musulmai ne, kana nema musu gafara. Kai ma a haka kake, to kai ma har duniya ta naɗe, tunda ka yi imani, wasu na can kuma suna nema maka gafara. Kaga yan uwantaka ta musulunci kenan. Wannan duk a cikin sallah kenan kafin a sallame. Na'am. Wala man sabaqana bil iman, da wanda suka rigaye mu da imani, magabaratan azama, wato wata irin gafara mai girma. Allahumma inni as'aluka min kulli khairin, Allah ni ina roƙonka daga dukkanin alkhairi, sa'alaka minhu, wato Allah ni ina roƙonka daga dukkanin alkhairi, sa'ala minhu Muhammad nabiyuka, wanda manzanka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka shi. Allahu akbar. Kaga wata addu'a mai gamewa. Wani irin alkhairi ne wanda manzon Allah bai roƙa ba? To duk alkhairin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake roƙa, kai ma kana roƙon Allah da irin wannan roƙon. Na'am. Wa a'udhu bika min kulli sharrin, kuma ina neman tsari gare ka daga dukkan sharri, ista'azaka minhu Muhammad nabiyuka, wanda manzonka annabinka kuma ya nemi tsari daga gare shi. Allahumma ghfir lana, Allah gafarta mana, ma qaddamna, abin da muka aikata ya wuce, wa ma akharna, da ma laifin da ba mu yi ba nan gaba za mu yi shi kenan, wa ma asrarna, da abin da muka yi a ɓoye, wa ma a'lanna, da abin da muka yi a bayyane, wa ma anta a'lam bihi minna, domin kai ne mafi sanin ma duka abin da muka yi din. Mu mun sani, mun ma aikata, kila ba ma san mun yi ba, minna a gare da gare mu kenan. Rabbana atina fid dunya hasanatan, ya ubangijin mu ka ba mu kyakkyawa a nan duniya, fil akhirati hasanatan, ka ba mu kyakkyawa a lahira, wa qina azaban nar, kuma ka kare mu daga azaba ta wuta. Wa a'udhu bika min fitnatil mahaya, kuma Allah ina roƙonka daga fitina ta rayuwa, wal mamat, da fitina ta mutuwa, wa min fitnatil qabr, da kuma fitina ta kabari, wa min fitnatil masihid dajjal, da kuma fitina ta wato mai shahawa albarka shine dajjal, wa min azabin nar, da kuma azaba ta wuta, wa su'il masir, da kuma mummunar makoma. Duk wannan addu'a ce gagaruma wadda ake yi. Assalamu alaika ayyuhan nabi, tsira da amincin Allah su tabbati gare ka ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi, da rahama ta Allah, wa barakatu, da albarkatunsa. Assalamu alaina, kuma amincin Allah ya tabbata a gare mu, ala ibadillahi salihin, da kuma bayan Allah managarta. Summa taqulu assalamu alaikum taslimatan wahidatan. Anan mazhaba ta Imam Malik ya ce sai ka ce assalamu alaikum, sallama kwara ɗaya. Sabanin Hanabila za a ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, yaminan wa shimalan. To amma nan sai aka ce za ka yi sallama guda ɗaya, shine aka ce taslimatan ya isa, sai kuma aka ƙara taukidi aka ce wahidatan, guda ɗaya, an yaminika, wato daga ɓangaren ka na dama, da qasidu biha qabalatan wajhika wa tayamanu bi ra'sika qalilan, hakaza yaf'alu al-imamu wa rajulu wahdahu. Na'am, wato mutum kenan idan ya gama sallah ya ce assalamu alaikum, shine sallamar da ya kudurce fita sallah da ita, sai ya karkata ya kalli damansa. Na'am, ɓangaren liman kenan da wanda yake yin sallah shi kaɗai. Wa ammal ma'mu, amma in mamu ne, fa yusallimu wahidatan yatayaminu biha qalilan, zai yi sallama guda ɗaya kuma yana mai juyawa ɓangaren shi na dama kaɗan. Waya ruddul ukhra, ta biyun kuma wadda zai yi ya maida alal imami, zuwa ga liman, qublatahu, wato ɓangaren gaban liman kenan. Farko ta dama zaka ce assalamu alaikum ɓangaren damaka, sai ka yi ta ɓangaren liman, kana nuni saitin gabanka kenan, ka maida ma liman tashi. Na'am, yushiru biha ilaihi, yana mai nuni zuwa ga shi liman ɗin nan. Wa yuraddu ala man kana sallama alaihi ala yasarihi, sai kuma ya sallama ta uku ga wanda ya sallama gare shi, wanda yake ɓangaren shi, kai shi yana ɓangaren ka na hagu, kai kuma kana ɓangaren shi na dama. To shi sadda yawo ɓangaren dama ya ce assalamu alaikum, kai kuma kai mana daman ka sallama assalamu alaikum, sannan ka kalli ɓangaren liman kai mai amsa mashi sallama. To idan akwai wani ɓangaren ka na hagu, sai ka juyo gare shi, shi ma ka ce mai assalamu alaikum. Kaga sallama ta hau guda uku kenan. Fa in lam yakun In kuwa babu kowa a hagunka, sallama alaihi, wanda za ka yi sallama alaihi ahadan, wanda za ka yi ma sallama, wanda ko kuma za ka maida ma sallama ɓangaren ka na hagu, to lam yurudda ala yasarihi shay'an, to ba zai yi sallama ɓangaren hagu ba, sai dai kawai ɓangaren shi na dama assalamu alaikum, sai kuma ɓangaren liman shi ma assalamu alaikum, shikenan, tunda babu kowa a ɓangaren shi na hagu kenan. Wa yaj'ala yadayhi fi tashahhudi ala fakhizaihi. Na'am, ga wata fa'ida nan. Mutum wajen tahiya zai ɗora tafin hannayensa ala fakhizaihi, a bisa cinyoyinsa. Amma idan ba a manta ba, a sujjada ta farko an ce idan mutum ya je sujjada ya dawo, to hannuwan shi za su kama a bisa gwiwoyinsa, sannan ya tafi sujjada ta biyu. To wannan kuma ya gama a tahiya yake, to zai ɗora hannayensa, tafikansa a kan cinyoyinsa. Wa ya qabidu asabi a yadihi al-yumna, zai cure yatsun hannayensa na hannun dama. Wa yabsudu sababati yashiru biha, sannan sai ya miƙe sababa, wannan manuni wanda yake nuni da shi. Waqtulifa fi tahrikiha, an kuma yi saɓani ga wajen motsa yatsan, wajen motsa yatsa, saboda akwai faƙila, sai aka ce ya ataqidu bi isharati biha anna Allaha ilahun wahidun wa yata'awwalu. Wato idan mutum ya miƙe hannun a wurin tahiyya, ya cura hannun shi na dama, ya miƙe sababan, kuma kaifin yatsan yana saitin fuskar ka, to shine mutum yana nufin Allah guda ɗaya ne abin ɗayantawa. Man yuharrikuha, shi ko wanda ke kaɗa ta, annaha maqma'atun lishaitani, wato kamar wata gora ce ko mabigi na shaidan. Wa ahsibu tawil zalika an yazkura bizalika min amri salati ma yamna'uhu insha Allahu an sahwi fiha wa shughul anha. Na'am, wato ko kuma ya kasance shi wannan kada yatsa da ake yi zai zama cewa wani abu ne da zai tuna ka cikin al'amarin sallah kake, kuma ya hana ka rafkannuwa idan ma kana idan kana cikin kaɗawa, cewa baka zama idle ba dai, wani abu na motsawa a jikinka, cewa babu wani abu da zai zo ya maka shinge ko katanga in Allah ya yarda, ko kuma ya sanya ka rafkannuwa a kana nan dai cikin hidimar da ta shafi sallah. Na'am. Wa yabsudu yadahu al-yusra ala fakhidhihi al-aysari, sai ya shimfiɗe tafin hannunsa na hagu akan cinyarsa ta hagu. Wala yaharrukuha, amma ita ba ma ya motsa ta. Wala yashiru biha, kun ba zai nuni da ita ba. Wa yustahabbu zikiru bi ithari salawati, an so mutum ya ambaci Allah lokacin da ya gama sallah. Yusabbihu Allah 33, zai yi tasbihi salasan wa salasin, nan an gama sallah kenan, tasbihi 33. Wa yahmadu Allah 33, haka ya tahmidi guda 33. Wa yukabbiru Allah 33, sannan kuma yayi wato kabbara 33. Wa yakhtimu mi'atan, sai ya cika na 100 bila ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wato wannan an tasbihi kenan wanda ake son duk mai sallah bayan ya kammale sallah ya daure wannan. Domin wata rana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun je wurin manzon Allah suke cewa, ya manzon Allah, masu arziki sun tafi da komai, sun tafi da lada, suna sadaka, suna aikin hajji, suna kyauta da zakka da sauransu, mu ko ba ma yi saboda ba mu da shi. Ya ce, to ba na gaya muku ba abin da in kuka riƙe shi za ku ɗaran masu? Da suka riƙe suna yi, shine ya gaya masu wannan tasbihin na bayan sallah. To su ma da masu kuɗin suka ji suna yi, suka sake dawowa suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wasu ma sun gano gashi suna yi, sun haɗa biyu, ga tasbihin ga kuma wancan aikin alkhairi da suke da dukiyoyinsu. Manzon Allah ya ba su haƙuri, ya ce da ku yi haƙuri, ita dukiya falala ce ta Allah, wanda ya so yake ba. To ashe akwai falala, akwai alkhairi sosai. Ba da an gama sallah ka mammatsa hannuwanka ba kawai ka tashi ka miƙe ka tahi, baka da lokacin da zaka ambaci Allah. Akwai alkhairi da dama. Mutum zai cike da wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Wa yustahabbu bi ithri salati subhi at-tamadi, an so idan mutum ya karkare sallar asuba ya ci gaba, ya zauna inda yake ci gaba bi zikiri da ambaton Allah, wal istighfari da gafar, neman gafarar Ubangiji, wat tasbihi da tasbihi, wat du'a'i ila tulu'i shamsi da addu'a har ya zuwa lokacin da rana Za ta faɗo, au qurbi dulu'iha, ko kuma ta kusa fitowa. Wato kana nan cikin masallaci ko inda kai sallah har lokacin rana ta fito ko kuma ta zama ta kusa hitowa. Amma walaysa bi wajibi, ma ce ba wajibi ba ne ba. Na'am, nan za mu dakata in Allah ya so. Muna fatan abin da muka dace da daidai wajen karantawa ko fassarawa, Allah ya ba mu lada. Wannan muka kuskure wurin karanta ko fassara ko tuntuɓan harshe, muna neman Allah ya gafarta mana, Allah ya amfanar da mu da abin da muke yi, Allah kuma ya ba mu ikon yaɗa wannan alkhairi. Alfarma sayyid sadat sayyid al'umma, farin jakada na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.